هذه الدعوة التامة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة ita ce biyayya, ka yi biyayya sau da ƙafa game da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, ka gudanar da shi kamar yadda ya zo a sunna, kamar yadda ya zo a koyarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce biyayya, kuma ita ce sunna, kuma ita ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da wannan ne yake tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, a nemi biyan buƙata daga wajensa, a nemi ɗauki daga wajensa, a nemi taimakonsa, amma ba da bid'a ba, ba da ƙirƙiro da wani abin da babu shi ba a musulunci, ba da kasuwanci da shi addinin ba. Wannan ba shi ne zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo masa taimakonsa ba, bal wannan ma zai iya jawo maka matsala. Ibn Hajar alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Bazlul Ma'un yana faɗar labarin wani gari da annoba ta sauka garin, sai wasu daga cikin malaman garin sai suka ba da fatawar cewa a fita bayan gari a yi gangami a yi addu'a, irin dai yadda muke yi ɗin nan. Da abu ya faɗo sai a yi gangami a ce za a yi taron addu'a. Sai wani daga cikin malaman sunna sai ya gaya musu cewa wannan abin ba shi ne musulunci ya zo da shi ba. Ku yi addu'o'i a lokacin da musulunci, a wuraren da musulunci ce ku yi addu'a. Bayan salloli, a lokacin da kuka yi azumi, ko lokacin da kuka kai azumi, ko lokacin da kuka tashi cikin dare, lokutan da musulunci ya ce a yi addu'a. Amma cewa a fita bayan gari a yi gangami, a yi taro, a yi addu'a, ya ce musu wannan ba abin nan ba ne. Sai aka saba masa. Ibn Hajar yake cewa aka je aka yi wannan addu'ar, ana gama wannan addu'ar, maimakon a ga sauƙi abin sai ya nunnunku. Mutanen da suka mutu sai suka ninka waɗanda suka mutu kafin addu'ar. Mutanen da suka mutu bayan addu'ar sai da suka ninninka waɗanda suka mutu kafin addu'ar. Allah ya saka musu bi naqidi qasdihim, akasin abin da suka yi niyya. Wannan shine illar mutum ya rena abin da shari'a ta zo masa da shi ya ce sai ya ƙirƙiri nashi. Wannan shine abin da zai jawo masa, domin Allah zai fushi da su. Allah baya son bid'a, Annabi baya son bid'a, mutanen ƙwarai ba sa son bid'a. Ku taƙaita akan abin da shari'a ta zo da shi, ya ishe ku. Babu wani abu da yake alkhairi ne da babu a cikinsa. Nabi yana cewa babu wani alkhairi sai da na nuna wa al'ummata, babu wani sharri sai da na sanar da su don su guje shi. Haka babu wani abu da yake alkhairi ne Annabi bai nuna wa al'ummarsa ba, sai daga baya wani zai kirkiro wannan abin kuma ya ce yin sa alkhairi ne, ba zai zama alkhairi ba. Inda aka ambaci, inda aka umarce ku ku haɗu wani yayi addu'a ku ce amin, to sai ku yi wannan. Mun shari'a ce ta zo da shi. Kamar a sallar istisqa'i, liman yakan yi addu'a ma mu su ce amin. Wannan ya zo a cikin shari'a. Ya zo a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mimbari yana huɗuba, an zo an gaya masa gari ya bushe, dabbobi sun halaka, babu abinci, babu abu kaza. Annabi ya daga hannu ya ta addu'a, nan take ruwa ya tsinke. Aka yi ta ruwa sati guda cir ana ruwa, sai da aka sake yin addu'a sannan ruwan nan ya taƙaita. To kaga wannan sunna ta zo da shi, ga kuma Annabi yayi wannan, shi yasa akan yi daga cikin hanyoyin neman shayar da ruwa akwai addu'a. Akwai addu'a. Sayyidina Umar yakan fita neman shayar da ruwa da Al-Abbas, baffan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yakan ce Mun kasance muna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan an mana fari, sai mana addu'a, sai Allah ya shayar da mu ruwa. To yanzu muna tawassuli da kai baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Abbas ya daga hannu ya yi addu'a, kuma sai kaga Allah ya karɓa addu'a nan ya shayar da su ruwa. Kaga wannan Sayyidina Umar sai da ya hujja da abin da suka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai kirkiro shi yayi yanzu ba. A zamanin Annabi ana zuwa a nemi addu'ar sai yayi addu'a. To yanzu tunda baya cikin mu, sai mai sa wani daga cikin dangin sai ya mana addu'a, sai ya sa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib baffansa ya masa addu'a. To wannan duka babu laifi, sunna ta tabbatar da wannan. A lokacin Annabi yayi istisqa'i da addu'a da yake shar'anta yin haka. Amma ƙirƙiro wani abu sabo da sunan yi wa ƙasa addu'a, su 'yan siyasa ba su san hukunce-hukuncen musulunci ba, su dai malamai masu raunna su suka sani. To kuma su kuma sannan a cikinsu akwai masu kwaɗayi, kwaɗayin bala'i. Na ga in ba ta irin wannan ba, to za a yi ta cin arzikin ne ba su. To kuma sai su je su yi abin da zai saba wa Allah, wani abin da za a ba su bai taka kara ya karya ba, sai a ba mawaƙa da ‘yan nanaye abin da za a shekaru ba a ba su ba. Eh, wannan shine bala'in mutum wanda Allah ya bashi abin da zai ɗaukaka shi, in ya ƙasƙanta kansa da shi, to shi ya jawo kansa. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Allah ya bashi ilimi, Allah ce da mun ga dama da wannan ilimin ɗaukaka shi za mu, amma ya nemi ya daƙile a ƙasa, ya bi son zuciyarsa, shikenan sai ya zama kamar kare. Fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath. To wanda tunda mutumin da Allah ya bashi ilimi yayi watsi da iliminsa, to zai dawo matsayinsa kamar kare, baya da wata daraja, baya da wata martaba. Malam ya ce bal hadhihi al-asbab fi husul ar-rahmati aqwa min al-asbab al-hissiyyah fi husul musabbabatiha. Yace ai mai waɗannan sabubba ma da ya ambata wajen samun rahama sun fi ƙarfi fiye da sabubba waɗanda ake ji ko ake gani, wato sabubban da ɗan adam yake jin su a jikinsa wajen samun musabbabatiha, wato abubuwan da suke haifarwa. Wato bin waɗannan matakai na shari'a wanda ta zo da su wajen addu'a da samun biyan buƙata, har ma ya fi saurin samun biyan buƙata fiye da ma a ce kana jin yunwa ka ci abinci ka ji ka ƙoshi, fiye da kana jin kishi ka kishi ruwa, abin nan kana jin kishi ka sha ruwa ka ji ka ƙoshi, fiye da wannan. Wannan asbab ne hissiya, abubuwa ne da Ubangiji ya sanya sabubba wanda ɗan adam yake ta'amuli da su yau da gobe. Waɗancan kuma asbab ne ma'anawiya waɗanda Allah subhanahu wataala ya sanya su a shari'arsa. To na shari'ar ma sun fi ƙarfi sama da asbabul hissiya. Zaka zo baka da lafiya, ka sha magani, ka sha magani, kuma warka ta ki samuwa. ولكن العبد لجهله يغلب عليه الشاهد على الغائب والحس على العقل. Sai dai bawa saboda jahilcinsa, saboda ɗan adam Allah subhanahu wataala ya halicce shi da jahilci, innahu kana zaluman jahula, yana da yawan zalunci ga kansa kuma yana da yawan jahilci. To saboda jahilcinsa sai ya zama na abin da yake gani ya fi masa rinjaye akan abin da baya ganin. Ya fi yarda da abin da ya gani ya taɓa ya yi mu'amala da shi tare akan abin da ba ganin sa yake ba. Hukunce-hukunce na shari'a ba ganin sa yake da ido ba, ba taɓa su yake da hannu ba, lasar su yake ba, ba ɗanɗanawa yake ba. To sai ya fi yarda da waɗannan al-asbabul hissiya akan al-asbabul ma'nawiyya ash-shar'iyya. Saboda waɗannan yana ganin su, yana mu'amala da su yau da gobe, waɗannan ko ba ganin su yake ba, gaya masa aka yi aka ce imani da haka. Ba kuma komai ya jawo wannan majahilcin sa ne. Sannan wal hiss ala al-aql, ya fi yarda da abin da zai taɓa ya ji ya gani sama da abin da hankali zai tabbatar da shi. ولظلمه يؤثر ما يحكم به هذا ويقتضيه على ما يحكم به الآخر ويقتضيه.
Kuma saboda zaluncinsa ya fi yadda da abin da al'asbabul hissiya suke hukuntawa, abin da zai ji ya gani ya taɓa, ya fi yadda da shi akan abin da shari'a ce ta zo da shi na hukunce-hukunce, wasu asbab ne shari'a. Ya fi yadda da wancan hukuncin akan wannan. Wannan kuma ba komai ya ja masa wannan ba sai zaluncinsa. Jahilcinsa ya fi sa ya yarda da abin da idansa yake, wato abin da yake gabansa. Sannan zaluncinsa kuma ya sa shi ya fi yarda da abin da zai gani a gabansa, idansa ya gani, hannunsa ya taɓa, akan abin da za a gaya masa cewa Allah zai yi masa. A lahira Allah zai masa, zai samu kwanciyar hankali a duniya da lahira, zai samu kaza, zai saboda zaluncinsa ba wannan yake so ba. Shine innahu kana zaluman jahula. Wannan ayar ita ce ya shigar da fassararta a cikin waɗannan maganganu, ya ce li jahlihi kuma wa li zulmihi, zaluman jahula. Walau farraga al-abdu al-mahalla wa hayya'ahu wa aslahahu lara al-ajaib. Da bawa zai share mahallin zuciyarsa, ya share shi, ya fitar da dukkan wata ƙazanta, wani datti daga zuciyarsa, ya shirya zuciyarsa da ambatan Allah, ya shirya ta da kyakkyawan tunani cikin halittun Allah, ya shirya zuciyarsa da karatun Alƙur'ani, ya shirya zuciyarsa da imani, to da ya ga ababen mamaki, da ya ga abubuwan mamaki. Saboda a wannan lokacin yake ƙara samun taraki, yake ƙara samun matsayi, yana hauhawa, matsayinsa yana hauhawa na kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wilayarsa da Ubangiji tana ƙara ƙarfi. Da haka Ubangijinsa yana jibintarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin sa qudsi da ya ruwaita daga Ubangiji yake cewa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtashu biha wa la in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. Allah subhanahu wataala ce sai na kasance tare da ɗan adam a jinsa da ganinsa da tafiyarsa da damƙarsa. Sannan Allah ya rantsuwa ce wallahi in ya tambaye ni zan bashi, in ya roƙe ni zan ansa masa, in ya nemi tsari na kuma zan tsare shi. Ba kuma komai zai kai shi ga wannan ba, shine wannan wilayar da zai samu ta Ubangiji. Wannan wilayar da zai samu, hadisin man adali waliyan shine wannan wilayar da zai samu. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Shine yake jibintar al'amuran masu mutanen kirki. To da mutum zai shirya zuciyarsa tsakaninsa da Allah, ya cire dukkan wani dattin zuciya, to da ya ga ababen mamaki a rayuwarsa. Fa inna fadlallahi la yarudduhu illa al-mani'u alladhi fil 'abdi. Falalar Allah ba abin da ke hana ta gaba, ba abin da ke hana ta gabayinsa, sai abin da ke tare da bawa wanda zai hana ta samunsa, wanda zai hana shi samunta. Falalar Allah tana nan, ba a kare ta daga bawa, sai dai shi bawan yayi abin da zai kasa samun falalar, ya kare falalar da kansa shi. Falau azala zalika almani'a, da shi da kansa zai kawar da wannan shamakin da zai hana shi samun falalar Allah, lasara ilaihi alfadlu min kulli sawbi, da falala ta gaggawar zuwa gare shi ta kowane ɓangare. Wallahu dhul fadli alazim. Allah ma'abocin babbar falala ce, Allah ma'abocin babban falala ne. Fata'ammal hala nahrin azim yasqi kull ardin yamurru alaiha. Yace ka lura da yanayin wata korama, babbar korama wacce take shayar da kowace gona ta wuce ta kanta. Duk gonar da ta ratsa tana shayar da wannan gonar. Fa'asala bainahu wa bain ba'd al-ard al-muta'attisha al-mujdiba sukrun wa saddun kathir. To amma ga wata ƙasa can a bushe ta ƙiƙashe, tana buƙatar ruwa, amma kuma ga wani shamaki, ga wani abu ya toshe hanyar ruwan.
Kana tsammanin wannan ƙoramar da take gudana tana shayar da gonaki za ta shayar da wannan gonar? Ba za ta shayar da ita ba. Saboda me? Saboda an sa wani abu an kare tsakanin wannan gonar da ita wannan ƙoramar. Saboda haka in ta zo sai dai ta wuce ta, amma ba za ta gangaro ta shigo cikinta ba. Saboda an sa shamaki an rufe ta. Fasahibuha yashkul jadab. Mai wannan gonar yana ta kuka cewa gonarsa ta bushe, ta ƙeƙashe. Wannaru ila janibi ardihi, ga kuma ƙorama nan tana wucewa ta kusa da gonarsa. Me ya jawo masa wannan mani'in? Ƙila shi ya zo ya saka wannan shamakin ya rufe hanyar da ruwan zai shigo, kuma yana kuka shi ya rasa samun albarkar wannan ƙoramar da take wucewa ta gaban gonarsa. Wannan shine abu na 18 da Ibn Qayyim ya ambata da zai taimaka wa mutum ya ji wato kusanci da Ubangiji Subhanahu wata'ala da kuma aiki da umarninsa da kaucewa hadansa da yarda da ƙaddararsa, wanda shine haƙuri a dunkule. Malam ya ce at-tasi ashar, na 19. أن يعلم العبد أن الله سبحانه وتعالى أن الله سبحانه خلقه لبقاء لا فناء له، ولعز لا ذل معه، وأمن لا خوف فيه، وغناء لا فقر معه، ولذة لا ألم معها، وكمال لا نقص فيه. وامتحنه في هذه الدار بالبقاء الذي يسرع إليه الفناء، والعز الذي يقارنه الذل ويعقبه الذل، والأمن الذي معه الخوف وبعده الخوف. ما ليتي نشا ترى باوا يسني cewa Allah subhanahu wata'ala khalaqahu, ya halicce shi, li baqa'in la fana'a lahu, dan wata wanzuwa da babu karewa tare da ita. Allah ya yi ka dan ka wanzu, wanzuwar da babu karewa a cikinta. Wal izzin la dhulla ma'ahu, ya halicce ka dan wata ɗaukaka da ba ƙasƙanci tare da ita. Wa amnin la khawfa fihi, ya halicce ka saboda wani aminci da babu tsoro cikinsa. Wa ghana'in la faqra ma'ahu, ya halicce ka saboda wadatar da babu talauci tare da ita. Wa ladhatin la alama ma'ahu, dan jin daɗin da babu raɗaɗi tare da shi. Wa kamalin la naqsa fihi, da kuma kamalar da babu tawaya tare da ita. Wamtahanahu, kuma Allah ya jarrabi bawan bayan yayi halittarsa domin wannan, sai ya jarrabe shi fi hadhihi dar, a wannan gida na duniya, bil baqa'i alladhi yusri'u ilayhi fana, da wanzuwar da take gaggawa, wato karewa take gaggawa zuwa gare ta. Wato abin da yake cewa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ɗan adam, ya yi shi ne don ya samu wannan kamalar. Allah ya yi shi ne don ya samu kamala a cikin komai, ya samu baqa alladhi la fana'a ma'ahu, ya samu wanzuwa, samuwa ta har abada wacce babu karewa tare da ita. Ya yi shi ne don ya samu ɗaukaka, ɗaukakar da babu ƙasƙanci, ya samu zaman lafiya da aminci, amincin da babu tsoro tare da shi, ya samu kamalar da babu na ƙasa tare da shi. Shi yasa da ya yi ka sai ce ka bauta masa, saboda wannan bautar da zaka yi ita ce za ta sa duk ka samu waɗannan abubuwa. Cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana ya halicce ka domin bautarsa, a ƙarƙashin bautarsa kuma duka waɗannan abubuwan zaka same su. Ashe kaga ya halicce ka dan ka samu waɗannan abubuwan ne duka, amma sai ya sanya maka jarraba. Jarraba wannan shine ya gane wane ne zai fahimci wannan manufar ta halittarsa a nan duniya, wane ne kuma zai fahimta ba. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da mutuwar da rayuwar Allah ya yi su dan ya jarraba waye zai fi kyautata aikinsa. Naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Duk abin da Allah ya halitta na Ƙyale-ƙyalen duniya, Ubangiji ya yi shi ne don ya jarraba ɗan adam ya ga wane ne zai fi kyautata aikinsa. To sai ya jarraba ka a cikin nan duniyar da ya saukar da kai a duniya ta bayan saukar da Annabi Adam alaihi salam. Ya yi haka ne don ya jarraba ka, ya jarrabe ka da wannan albaka, zamanka a nan duniya shine albaka a nan. Amma zama ne wanda yake da ƙarshe, zama ne da ko shekara nawa za ka yi, za a zo ranar da babu kai. Saboda ka zama ne allazi yusri'u ilayhi fana, zama ne wanda cikin gaggawa ko shekara nawa kai, to da zarar mutuwa ta zo shikenan za ka tafi kamar ba a yi ka ba, kamar da Allah ce ka allam taghna bil ams, kamar da dai ba a yi ta ba. Wal izz alladhi yuqarinuhu adh-dhull wa yaqubuhu adh-dhull, ya kuma jarrabe ka da wata izza, da wata girma, da wata ɗaukaka, amma fa ɗaukaka ne da ke tare da ƙasƙanci, ba ɗaukaka ne tsantsa ba. Duk wata ɗaukaka ta duniya ba ta hanyar Allah ba, to ba ɗaukaka ce tsantsa ba, ɗaukaka ce da ƙasƙanci zai biyo bayanta, tana tare da ƙasƙanci kuma ƙasƙanci zai biyo bayanta. Sannan wal amn alladhi ma'ahu al-khawf wa ba'dahu al-khawf, da aminci wanda yake tare da tsoro kuma tsoro zai biyo bayansa. Abinda zaka samu na aminci a nan duniya na security, security ne da yake tattare da tsoro kuma. Kana cikin gidanka ka sa 'yan gadi, ka sa security, amma kuma duk wani motsi kuma sai ka tashi kana ta waige-waige. Ba za ka ce a shikenan akwai security ba. Da za ka cika gidanka da sojoji da jami'an tsaro iri-iri, ka shiga gida kana bacci, da an fara harbe-harbe to ba za ka kwanta ba ka ce ai akwai security ba da matsala. Kai ma sai ka ɗauko bindigarka in kana da ita, ba ka da ita sai ka fara tunanin ta ina za ka haura ka dire ka gudu, don kana tunanin watakila waɗannan da suka zo su fi ƙarfin jami'anka, ko kan jami'anka su gudu, ko kan zanto su ne suka canza ra'ayi su jami'an da ba kai ne Allahnsu ba. Saboda haka kana cikin security amma kuma tare yake da tsoro. Wa yaqubuhu al-khawf, kuma ƙarshe tsoro zai biyo bayansa, domin ko ba komai kana tsoron mutuwa ai. Security za su hana ka tsoron mutuwa ne? Kana tsoron mutuwa, kuma tana nan tana binka, kai kake binta ma, ba shi take binka ba. To duka wannan jarraba ce da Ubangiji yake wa dan adam a nan rayuwarsa. Wa hadha al-ghana'u wal ladhatu wal farha was surur wan na'im alladhi huna mashubun bi diddihi yata'aqqabuhu didduhu. Ce dukkan wannan wadata da jin daɗi da farin ciki da murna da mutum zai samu a nan duniya, da ni'imar da zai samu a nan duniya, dukkaninsu gauraye suke da kishiyoyinsu, kuma kishiyoyinsu na biyo baya. Sai ka ɗauka dukkan wani abin da kake tattare da shi a nan, kana jin cewa wani abu ne mai kyau, to akwai wani abu da zai biyo bayansa da kishiyarsa. Yana tare da kishiyarsa kuma kishiyarsa za ta biyo bayansa. Wa huwa sari'uz zawal, kuma mai saurin gushewa ne, mai saurin gushewa ne. Za ka ga mutum da wadata, lokacin da yake cikin wadatan ba abin da baya yi na more dukiyarsa. To ko Allah bai raba shi da dukiyarsa ba, to zai iya raba shi da jin daɗin dukiyarsa. Gashi yana da dukiyar amma ba zai iya cin abinci mai daɗi ba, yana ji yana gani, sai dai ya riƙa saya ma wasu suna ci, shi ba zai iya ci ba. Saboda haka kaga an raba shi da abin, yana ji yana gani, tashi da kyar, zama da kyar, ba zai iya motsi ba, ba zai iya komai ba. Ga dukiyar Allah ya bashi. Saboda haka idan ma bai ƙwace dukiyar ba, to zai ƙwace masa jin daɗin dukiyar tun da ransa. Saboda haka wani akasinsa za su zo, kuma sannan da ƙarshe abin zai zo ya gushe. فغلط أكثر الخلق في هذا المقام إذ طلبوا النعيم والبقاء والعزة والملك والجاه في غير محله. Da yawa daga cikin halittu Yawa daga cikin mutane sai suka yi kuskure. Bayan wannan manufa babba mai daraja, mai girma da Allah ya halicce su saboda ita, saboda ya ba su dukkan waɗancan abubuwan da aka ambata na farko, ya ba su wanzuwar da babu ƙarewa a cikinta, ya ba su izzar da babu ƙasƙanci a cikinta, ya ba su zaman lafiyar da babu tsoro cikinsa, ya ba su wadatar da babu talauci, ta ƙarƙashin bauta masa, ta ƙarƙashin yarda da umarninsa da bin dokokinsa. Sai bawa maimakon wannan sai ya kuskure, sai suka zaɓa wa kansu, sai suka nema wa kansu anna'im, wani jin daɗi na ni'ima, wani zama da wanzuwa, da wata izza, da wani mulki, da wata daraja, da wani matsayi, amma ba a mahallinsa ba. Sun neme shi ba a mahallinsa ba, fafatahum fi mahalli, sai suka rasa shi a can mahallin nasa. Duk waɗannan abubuwa za su samu ne bayan bawa ya bi Allah, ya haƙura, ya tsaya akan dokokin Allah, har Allah ya karɓi ransa, to sai je ya samu duka waɗannan abubuwan Allah ya tara masa su. To sai ya ƙi haƙuri, sai ya ce a nan zai nema wa kansa waɗannan abubuwan. Garin nema wa kansa waɗannan abubuwan sai ya rasa waɗancan da can na gasken. Saura kaga garin neman gira rasa ido. Wa aktharuhum lam yaghfir bima talabahu min zalika. Da yawa ma, yawan su, mafi yawan mutane ma ai ba su samu abin da suka nema ba. Ai ba kowa ne kuma yake samun waɗannan abubuwan ba. Ba kowa ne yake samun wadata ba, ba kowa ne yake samun izzar ba, ba kowa ne yake samun ɗaukakar da matsayin ba. Wasu ne ‘yan kaɗan suke samu. Gaba duk da haka an raja'a, an su kwana zuwa ga neman waɗannan abubuwan, an manta da na gaskiyan, har an zo an rasa na gaskiyan. Ya ce, wallazi zafira bihi inna ma huwa mata'un qalil thumma yazulu min anhu. Wanda kuma ya samu, to dan jin daɗi kaɗan ne, dan ji daɗi kaɗan ne, sannan ya rabu da shi. Duniya gaba ɗaya Allah kira ta mata'un qalil, dan jin daɗi ne kaɗan. War rusulu, manzannin Allah, innama ja'u bid-da'wati ila an-na'im al-muqim wal mulk al-kabir. Sun zo ne dan su yi kira zuwa ga ni'ima al-muqim ta har abada, wal mulk al-kabir, sun zo su yi kira zuwa ga mulki mai girma. Faman ajabahum hasala lahu aladhu ma fi dunya wa atyabuhu. Wanda duk ya ansa kiran manzanni, wanda duk ya ansa kiran manzanni, hasala lahu aladhu ma fi dunya wa atyabuhu, to zai samu abin da yafi komai daɗi na abin da yafi na duniya daɗi, abin da yafi na duniya daɗi zai samu a ranar gobe kiyama. Fa kana aishuhu fiha atyaba min aishil muluk, kuma zai yi rayuwa a duniya rayuwar da ta fi ta sarakuna daɗi. Wannan shine abin da annabawa suka zo da shi, abin da annabawa suka zo da shi na bin Allah subhanahu wata'ala, da yarda da shi, da imani da shi, da yarda da dokokinsa, da yi masa biyayya, da tsayawa akan umarninsa, da gujewa haninsa. Wannan shine ni'imar, shine mulkin. Ka same shi a nan duniya, kuma ka same shi a lahira. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. A can idan ka ga 'yan aljanna, to nan ne zaka ga ni'ima ta gaske, nan ne zaka ga mulki na isa na kasaita. Ai mulkin da zaka samu duk abin da kake so, kuma babu abin da zai cutar da kai. Duk abin da kake so zaka samu, kuma ba abin da ya isa ya cutar da kai. Wannan shine mulki. Akwai wani mulkin da yake da wannan a duniya? Babu shi. Ka samu duk abin da kake so, ka kuɓuta da dukkan abin da zai cuce ka. Wannan sai mulkin lahira. Shine zaka samu al-fawzul kabir. Zalika huwa al-fawzul kabir. Al-fawz shine husul al-matlub wa an-najatu min al-makruh. Shine al-fawz. Al-fawz ce al-fawz ce zalika huwa al-fawzul kabir. Wannan shine babban rabo.
Rabo alfawz a lahir shine ka samu abin da kake so na buƙatar ka, sannan kuma ka kuɓuta daga abin da zai cuce ka. Wannan shine alfawz. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Zuhziha 'anil nar, aka nesanta ka daga wuta, abin da kake ki shine a jefa ka wuta, to an nesanta ka daga ita, ka kuce, ka kaucewa abin da kake ki. Sannan wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, ka samu abin da kake so. Allah ce faqad faz. To wannan shine ya samu alfawz. Shi yasa Allah ce zalika huwa alfawzul kabir. Wannan shine babban rabo, babu rabon da ya fi shi. To a ina ake samun wannan? A lahira. A ina ake samun wannan? A lahira. Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so za mu ba su. Waladaina mazid, kuma in sun nemi ƙari ma muna da ƙarin. To shine malam ya ce annabawa sun zo da abin da zai samar maka da ni'ima ta har abada, da mulki na isa na ƙasaita. Faman ajabahum, wanda duk ya ansa wa annabawan Allah, hasala lahu alhaladhu ma fi dunya wa atyabuhu, abin da yafi komai daɗi a duniya shi zai samu. Fa kana aishuhu fiha atyaba min aishil muluki faman dunahu. Rayuwarsa a duniya sai ta fi rayuwar sarakuna da wanda ba su kai su ba, na ƙasa da su. Wato bayan Allah na ƙwarai a duniya suna jin daɗin da sarakuna ba sa ji. Kamar yadda Ibrahim ibn Adham yake cewa law alima al-muluku ma nahnu fihi min an-na'im lajaladuna alayhi bisiyuf. Da a ce sarakuna sun san daɗin da muke ji mu ɗin nan da ake ganin kamar ba ma more duniya. A lokacin da ya faɗi wannan, bayan sun fita sun zauna bakin wani rafi, suka samu gurasa suka ci, suka sha ruwa, shine sai ya tuna wannan ni'imar da Allah ya musu. Ga su nan cikin biyar Allah subhanahu wata'ala suke rayuwa, sun fi ƙarfin shaiɗan, sun rinjaye shi. Sannan Allah bai hana masa abin da za su tsayar da rayuwarsu ba, suna da abin da za su ci, sun samu abin da za su sha, sun ci gurasa kuma sun sha ruwa, kuma hankalinsu kwance, ba sa tunanin wani ya fito yana zanga-zanga ya ce an ƙara masa kuɗin fetur ko an ƙara masa waye, ba ruwansu, ba wani wanda yake neman wani abu a gunsu. Ba su tara wani abu da ɓarayi za su dame su ba, ba su da komai, in dai ba kidnap ko kidnap ɗin wannan kai babu da za ka samu, to waye bai za a baka? Saboda haka sai suke ganin lafiyar da suke ciki da Allah ya ba su, ga damar bauta masa da ya ba su, ga ci su ci su sha, sai suke ga kwanciyar hankali, ba wanda ya dame su. Sai yake cewa da a ce sarakuna masu mulki sun san ni'imar da muke ciki da jin daɗin da muke ciki, da sun yi rigima da takubban soja su ƙwace mana, su raba mu da wannan ni'imar su su mallake ta. Sai dai ba su sani ba, ganin mu suke yi cikin wahala, kawai kallon ƴan wahala suke mana. To shine ce to wanda zai bi annabawa zai samu mafi daɗin abin da yake cikin duniya, rayuwarsa ta kasance atyaba min aishil muluki faman dunahu. Fa inna az-zuhda fi ad-dunya mulkun hadir. Allah subhanahu wataala ya cire maka bala'in san duniya a zuciyarka. Sarauta ce, sarauta ce. Saboda haka babu abin da zai sa ka kaskantar da kanka, babu abin da ya isa ya sa ka wulaƙanta kanka. Ya cire maka san kyale-kyalen duniya a zuciyarka. Duniya ko ta zo ba ta wuce tafin hannunka, ba ta je zuciya ba, iyakarta tafin hannunka, ka yi buƙatar ka da ita shikenan, amma ba ta je zuciya ba, bare ta sa ka kaskantar da kanka, ka wulaƙanta kanka, a ci mutuncinka saboda ita. Akwai sarautar da tafi wannan? Ce to fa inna zuhda fi dunya mulkun hadir, wash-shaytanu yahsudu al-mu'minu alayhi a'zama hasad. Shaydan kuma ya ga mu'mini cikin irin wannan yanayi, saboda duniya tarko ce ta shaydan. Shaydan yana dana wa mutum tarko da duniya da ƙyalƙyalanta. Ta haka ne zai yi zabarinsa ya kama shi ruf ya riƙe.
A garin neman duniya zai zama yaransa, yana bin sa sau da ƙafa, shi kuma yana masa shifta, yana masa imla'i, ya sa shi ya hana shi. To shedan ya ga bawa bai ɗauki duniya a bakin komai ba, iyakarta a wajensa kamar hankicinsa ne da zai sa ya share majina ko wani abu daga jikinsa yar, haka ya ɗauke ta. To shedan yana masa hasada akan wannan, yana jin haushi. Fa yahrisu kullal hirs ala an la yasila ilayhi. Dan haka shedan zai yi iya bakin ƙoƙarinsa, iya matuƙar ƙoƙarinsa ya ga cewa ɗan adam bai kai wannan matakin ba, ya gadar masa da san zuciya da duniya a zuciyarsa. Saboda in ya kai wannan matakin, to ya datsewa shedan kaso 80 na hanyoyin da zai yaudare shi, ya yanke masa su. Fa innal abda idza malaka shahwatahu wa ghadabahu fanqada ma'ahu lida'i ad-din fa huwa al-maliku haqqan. Bawa idan ya zanto ya mallake sha'awarsa, ya fi ƙarfin sha'awarsa, ya fi ƙarfin fushinsa, fanqada ma'ahu, ya zanto da sha'awarsa da hushinsa duk shi suke yi wa biyayya, lida'i dini, ga abin da addini yake kiransa zuwa gare shi. In kaga yayi fushi dan Allah ya fushi, ba dan wata buƙatarsa ba, ba dan shi an bata masa ba, a'a, dan an yi wa Allah, an yi wa addinin Allah wani abu mara daɗi, a nan ne ake ga fushinsa. Sannan ya fi ƙarfin sha'awarsa, bai saki linzamin sha'awarsa ga abin da duk take so ba, ya danne ta, ya murƙushe ta, ya fi ƙarfinta. To in yayi wannan, to wannan shine basaraki da gaske. Li'anna sahiba hadha al-mulk hurr, domin mai wannan mulkin ɗa ne, ‘yantacce ne, babu wani abin da yake jan shi yana juya shi yadda yake so. Yayin da ya zanto fushinsa ko sha'awarsa suna jujjuya shi, to bai zama ɗa ba, ya zama bawan sha'awarsa, ya zama bawan buƙatarsa, ya zama bawan kwaɗayinsa. Inda duk kwaɗayinsa ya yi, to zai yarda ko ma menene ya yi, duk wani mutuncinsa zai iya kakkaɓe shi a sabili da wannan. Wal malikul munqalu li shahwatihi wa ghadabihi abdu shahwatihi wa ghadabihi. Duk wani basarakin da yake miƙa wuya ga fushinsa ko ya miƙa wuya ga sha'awarsa, to wannan bawan sha'awarsa ne, bawan fushinsa ne. Fa huwa musakharun mamlukun fi ziyyi maliki. Gashi nan horarre ne, an mallake shi amma a cikin tufafi na mai mulki. Mai mulki ne amma bawa. Ana ganin sa mai mulki ne amma bawa, bawan sha'awarsa ne. Gare da Annabi ya ce ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham. Bawan dinari da dirhami ya halaka. Annabi ya kirawo shi bawan dinari, bawan dirhami. Maimakon dirhamin ya zama bawansa, shi sai ya zama bawan dirhamin. Maimakon naira ta zama baiwarsa, sai ya zama shine bawan naira, shine bawan dala. Saboda haka akan wannan zai iya yin komai. Za su sa shi su hana shi. Da dala da naira za a sa shi abin da bai dace ba, za a sa shi zubar da mutuncinsa saboda wannan, kaga ya zama bawan wannan abu. To ko sarauta yake da ita, ko mulki yake da ita, in ya zanto waɗannan abubuwan suna juya shi, ya zama bawa, ba mulki ne da shi ba. Yaquduhu zimamu shahwati wal ghadabi kama yuqadu al ba'ir. Linzamin sha'awa da linzamin fushi su suke jansa kamar yadda ake jan raƙumi. Bala ya ce fal maghrur al makhdu'u yaqa'u nazaruhu 'ala al mulki adh-dhahiri alladhi suratuhu mulkun wa batinuhu riqqun. Yace wanda yake rudadde, wanda aka yaudare shi, rudadde wanda aka yaudare shi, shi yana kallon mulki ne amma zahirinsa yake gani, surarsa ta zahiri yake gani. Yana ganin wani a cikin manya-manyan kayayyaki, a cikin babban mota, ga 'yan rakiya, ga masu tsaro, ga waye, ga waye, ga manya-manyan wayoyi a hannunsa, ya buga can, ya buga nan. To sai ya ruɗu da wannan, sai ya ga cewa kai, wannan ya samu matsayi, wannan ya samu sarauta, wannan ya samu. Shi wannan zahirin ya gani, Kamar yadda Ƙaruna ya fito cikin mutanensa, ya yi hawa, ya yi shiga ta ƙasaita, ta isa, ya hau abin hawa cikin convoy, ya fito yana zagaye gari. Fa kharaja ala qaumin fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Saboda mai zahirin abin da suke gani kenan, ba su san tsakaninsa da Allah ta ɓace ba, lokaci yake jira kawai. Saboda haka su a lokacin kawai wannan abin ya birge su, har suke fatan kai ina ma mu ma mu samu irin abin da Ƙaruna ya samu, kai ya samu babban rabo, Ƙaruna ya caɓa, ya more. Ban san cewa yaudara ce ta wani ɗan lokaci ba duniya take masa. Malam ya ce wa ala shahwati allati awwaluha ladhatun wa akhiruha hasra. Sha'awa ce wacce farkonta jin daɗi, da farko zai ji daɗi, zai more, amma ƙarshe zai nadama. Kamar yadda ya faru, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Dan ƙarshe sai nadama, ƙasa ta haɗiye shi, bai iya taimakon kansa ba, kuma waɗannan da suke kewaye da shi ba wanda iya kawo masa taimako. Mala ya ce wal basirul muwaffaq yughayyiru nazarahu min al awail ila al awakhir. Yace mai basira wanda Allah ya masa gamun da kaman katar, to wannan yana canza ganinsa, ba farkon yake ganin ba, ƙarshen yake ganowa. Duk al'amura in suka taso ba wai farkon su yake dubawa ba, yaya za su ƙare. Wannan shine mai hankali, mai basira, wanda ya san abin da yake. Duk abu in ya bujuro masa, to ba farkon sa yake dubawa ba, ma'al yake duba, ƙarshen abin ya zai kasance. Tana yiwa yanzu a samu abin da ake so a ji daɗi, amma fa ƙarshen zai caɓe. To ba zai yarda ya shiga wannan abin ba. Wa min al-mabadi'i ila al-awaqib, ba matakan farko yake dubawa ba, a'a, abubuwan da za su biyo baya da ƙarshe yake dubawa. Wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al'azim. Wannan falalar Allah ce da yake ba da ita ga wanda ya ga dama, kuma Allah ma'abocin falala ne mai girma. Shi yasa a komai ake cewa kai kallo, kai dinga duba al-ma'alat, al-ma'alat. Ko fatawa ce malami zai bayar, ya duba abin da fatawar in ya bayar za ta haifar. Ba kawai yayi fatawa ba saboda shi yana ganin kamar ya samu ko wani nassi wanda in ya fatawa wanda ake fatawar zai ji daɗi, me zai haifar a gaban. Akwai malamai da yawa da ne suna ta kira a dinga ɗaukar doka a hannu. Fatawa ce mai haɗarin gaske, fadawa ce mai haɗarin gaske. In wata rana ba ta ritsa da shi ba, za ta ritsa da ɗan uwansa. Babu inda malaman musulunci suka yi umarni a ɗauki doka a hannu saboda gwamnati ta yi sakaci, saboda shikenan kowa yake zargi to ya yi hukunci, ya zartar da hukunci. Babu inda malaman musulunci suka ba da wannan fatawa. Ka ce saboda ana sakaci to ka ba wa mutane ku yi hukunci da kanku. Wataƙila a lokacin da kake gaya wa mutane wanda su ji daɗi, amma ma'al ɗinta ake dubawa, me zai ta haifar. Shi yasa ba su yi wannan ba, musamman abin da yake kaiwa zuwa ga kisa, zuwa ga kisa wanda ya fi komai haɗari. Dan shi ba ta inda zaka, in wani ne ka ƙwace kuɗinsa aka gano kuskure za a iya mayar masa da kuɗinsa, amma in ka raba shi da ransa. Shi yasa hudud ba a tsayar da su sai an zo gaban imam. Kuma ko an yi hukunci, shi imam ke da hukuncin ya zartar da haddi ko ya ba da umarnin wanda zai zartar da haddi. Amma ba za ka ce an masa hukuncin kisa sai haka mu je mu kashe shi ba. Tana yiwa a gano wani abu wanda zai sa a janye hukuncin kisa, a gano ai kuskure. Saboda in kai kuskure wajen kisa ba ya gyaruwa, amma kuskure wajen afuwa zai iya gyaruwa. Ka yi ma wanda yake da laifi afuwa ya fi sauƙi akan kai kashe wanda ba da laifi. Shi wanda yake da laifi in kai masa afuwa daga ba aka gano mai laifi ba sai a da shi ba. Amma wanda baya da laifi kai masa hukuncin kisa, za ka da shi in gano kuskure ne? Ba ka da shi.
To an-nazaru ila al-ma'al yana da kyau ga dukkan fatawar da mutum zai yi. Wace ce za ta zo ta ce mijinta baya bata kuɗin cefane da yake isarta, sai ya ce to ki ringa ɗauka kaɗan kaɗan. Sai ya ce annabi ya ce wa Hindu mijinta baya bata isasshen kuɗi ta riƙa ɗauka. Ka buɗe wa mata wannan ƙofar, ka ce ai in dai ko ga baya ba ku isasshe, menene isasshe su a gunsu? Kai fahimtar ka isasshe ba ta ci ta ƙoshi, ko yadda ba ita kuma ba wannan ne wataƙila fahimtar ta da isasshe. Isasshe su ta samu abin da ta zuba adashi, ta sayi anko, ta yi waye, duk wannan yana cikin isa a gurin. To kai ka zo ta ce wallahi mijinmu yana da mammako ne, wallahi gashi Allah ya hore masa, amma baya ba mu isasshen abinci, baya ba mu kaza, baya ba mu kaza. Eh, annabi ya ce wa Hindu ki dinga ɗauka daga cikin kuɗinsa, ke ma sai ki dinga ɗauka, amma ke yabi kaɗan. Shikenan ƙarshe ya kashe mata aure. Da zarar ya gano tana masa ɗauka masa ce barauniya yake aure. Daga tana rasa ɗan abin da za ta yi zubin adashi, yanzu gaba ɗaya auren ma ta rasa shi. Ina za ake magana adashi kuma? In tana ciki ma cire ta za su. Saboda haka duba zuwa ga ma'al, kakkase za ka yi saurin fatawa, musamman masu son su daɗaɗawa wani jinsi. Akwai wani malami yana cikin mata kullum so yake fatawa mata su ji daɗi. Shi malamin nan ya iya karatu, malamin nan karatunsa daɗi gare shi, kai malamin nan yana da adalci. Wataƙila in ka je gidansa kuma ka samu ya fi kowa zafi a gidansa, amma a nan ya zo yana zuga matan mutane. Ce waye ce ku yi aiki? Ina aka ce mata in aure su su yi girki? An ce aka ka ciyar da su, ka ciyar da su. Don haka ka je ka nemo abin da za su ci a shirye a gyare, amma ba ka sa su girki ba. Amma shi fa a gida inda zai koma ya gama wannan wa'azin, ya koma gida ya ce a kawo abinci, a ce ai mun ji wa'azin ka ɗazu. Ce mun daina. Rigima za a yi da shi. Shi yasa an-nazaru ila al-ma'alat, al-Shatibi a cikin littafinsa al-Muwafaqat ya yi ta magana akan wannan, da ta jan hankalin malamai kan cewa su kula da wannan lokacin da suke maganganu, kar su riƙa maganganu don su birge wasu, amma kuma ƙarshe zai zama mana, za ta zama matsala. Lokaci ya za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.